Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Yusuf Albani, inda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi tarihin rayuwarsa mai ababen al'ajabi da yawa a ciki. A wancan shiri na farko, ba manta ba, mun fara tambayar malam tarihin rayuwarsa, inda yake gaya mana inda aka haife shi da kuma inda ya taso da inda ya karatu shi har zuwa lokacin da aka ɗauke shi zuwa sama jannati, wato wayansu halittu. To, a wannan bigiran ne lokaci ya ainihin mana halin nasa muka dakata. In ba manta ba, a wancan mun ji lokacin da malam yake yaro yana da sha'awan kimiyya, har ya kera jirgi haka, irin yana dan tashi haka da makamantansu, har wasu Turawa suka zo suka ziyarce shi, har suka ɗauke shi zuwa bakin teku. Daga nan dai suka tafi, ba sake dawowa ba har zai wani lokaci kuma bayan ya shigo ainihin Kaduna. Daga nan kuma malam ya ɓace ɓat, har ana tunanin ma ya rasu ne, sai bayan kusan shekaru kusa mu iya cewa 10 sannan sai ga malam ya bayyana. To, a yau za mu ɗora ne ababen da ya faru da shi a lokacin nan da wayannan mutane suka ɗauke shi a tsawon shekara 10. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, a wancan zama namu na farko mun tattauna ne har inda aka ainihin ɗauke ka kai shekara 10. To, ya kamata masu kallon mu, saboda tambayoyin ya yi yawa, cewa me ya faru, me malam yake ci, kuma wani irin karatu ya yi, ya aka yi malam yake da ilimi haka, kuma ba wani a university a nan Najeriya kai karatu ba, wanda yake ababen da kake faɗa, ko da za a tambayi profesoshi ne akan wannan batu na kimiyya, za su gaskata abin da ka faɗa. Wani abu ma za su ce gaskiya su a bakinka suka ji, kuma bayan an bincika kuma sai a ga da gaske ne. To, shine muke so a mu ji lokacin da aka ɗauke malam zuwa wata duniya, a ina ne malam ya yi karatu, kuma wani irin karatu ya yi? Shin karatu ne irin namu na nan duniyan namu, ko ya lamarin yake?
Ta salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Abin da yake faruwa shine lokacin da kaman can baya da aka yi bayani da ya gabata cewar sun ɗauke ni, wato ba tare da wato masaniyan cewar za su zo su ɗauke ni ba. Amma idan muka yi review can baya, ai na yi magana ina lokacin aji biyu da wani jirgi ya zo ya sauka a unguwanmu. Muka je wurin jirgin, wato ni na daga cikin wanda suke gaba-gaba, har jirgin ne ya zo ya ta bincike shi dai ya tafi. Na koma gida na yi ta tunani na ƙera jirgin. Ce kusan kwana 2 na yi, amma da daddare ne nake aikin jirgin. Na samu wani ƙaramin inji na sa masa. Inda na fito ina tafiya da jirgin, mutane suka yi ta taruwa cewar la, ga jirgin da ya zo shekaran jiya, ga jirgin nan da ya zo shekaran jiya. Na yi bayani can baya ce abin ya faru ne cikin azumi, azumi na da 17 za a je 18 abin ya faru. To lallai kan a wancan lokaci mutane sun yi mamakin exactly kamar jirgin da ya zo, haka jirgin suka ga jirgin.
Nan ƙauyen?
Eh, na gaya muku a wancan shiri cewar jirgin ya sauka ne a wani wuri gulbi ana ce mai Mataguru.
Mataguru.
Eh, a bayan gidanmu. To, wannan abin da ya faru kenan, jirgin ya zo ne 12 da kwata na rana.
Za ka iya tuna shekarun?
Na manta shekarun saboda ai ina yaro. Amma abin da na iya tunawa, lokacin na aji biyu.
Primary.
Primary. Kuma na shiga primary ina da aji shekara 7 aka sani a primary.
Da za ka iya tuna shekarun haihuwanka kenan ko na?
Yi, shekara 7 dai lokacin nake da shi.
Ina nufin 19 nawa aka haife ka?
90s ne dai.
To shi ke.
Yauwa, to abin da yake faruwa shine a bayan na yi ta nuna wa mutane jirgin nan haka, har gida ma fa suke zuwa ganin jirgin.
To, abin da yana ta ba mutane mamaki, saboda abin da yake faruwa shine bayan wannan jirgi ɗin da na ƙera, to a dai kafin mu je dai aji uku ɗin, a lokacin ne dai wasu Turawa guda biyu suka zo kasuwa, ran kasuwan garinmu, ranar kasuwan ana wato Asabar ne. Ana cin kasuwan ne Juma'a, amma Asabar babu kasuwa, sai dai shaguna haka da kuma mutane wanda yake ba kamar irin kasuwa da ake taruwa da yawa. Shine suka zo cikin yara, ba wanda suka kama sai ni suka kama, suka tafi da ni. To a lokacin nan bayan na tafi gida ina ba da labarin ga abin da yake faruwa. To amma dai lokacin da suka kama ni ɗin, mutane ba su iya ƙwace ni a wurinsu ba, saboda ƙarfafa ne, matasa ne na Turawa kuma ƙarfafa, kuma ina kyautata zaton Turawan British ne, domin Turancin English suke yi. Suka mini tambayoyi, ina kake da zama, a aji nawa kake? Suka dai ta min tambayoyi wanda na sani a lokacin na ba su, wanda ban sani ba kuma ban ba su amsa ba. To suka tafi da ni, daga baya sai suka sake ni, suka ce mini bye bye. Amma mutane babu wanda ya iya zuwa ya ce musu ƙala ko kuma waɗansu, don mutane ma particularly tsoronsu suke ji. Don haka ba su zo sun kawo mini ɗauki a wannan lokaci ba. To bayan haka ne can baya ɗin na ce, a kafin dai mu je aji uku aka nuna mana wato hoton majigi lokacin da ainihin American scientists, wato masana kimiyya na America, lokacin suka tafi duniyar wata. Dama an ce za a nuna mana shi ma ran Asabar ne, amma da daddare, a nan dai firamare ɗin namu a gindin wata bishiyar mangoro. To a nan ne aka nuna mana ainihin wannan majigi lokacin da Turawan America suka tashi lokacin da kumbo lokacin.